A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu fara watsa abubuwan da zai amfani mutane, da kuma za mu yi bayani akan abubuwan da yake damun mutane. Abubuwan da suke damun mutane, farko dai maganar tauraron nan. Shi wannan ɗinnan muna bayani kala-kala a kansa a harkar tauraron nan. Don shi ne dai wanda ilimi ya yi kaɗan a wajen mutane. Ilimi ya yi kaɗan sosai a wajen mutane. To shi kuma muhimmi ne game da sha'anin harkan rayuwa. Don za ka ga cikin Ƙur'ani an yi maganar tauraron nan sosai, Allah ya mana bayani sosai. Wan najmi, wajen suratul najmi ko surarsa, musamman ma suratul najmi, a soyi wa sama'i zatil buruji, duka dai Ubangiji ya yi mana bayanai kala-kala cikinsa. To in baka samu ka gano maganar tauraron nan ba, ai abun maganar tauraron nan, Turawa ma maganar taurarin nan suka iya, suke ta tasarrufi ko menene duka ɗina. Su juya na, su juya na, shine ake masu mathematics ne na duka, duk daga cikin tauraro ne. Ilimi ne kaɗan kaɗan, amma illa ƙalilan, kaɗan ne aka ba su wannan ma. Amma in dai ka samu ka iya harkar tauraro, to insha Allah addu'anka in ka yi buƙatanka zai biya. To ana gyara tauraro kuma kwana 21 ake gyara tauraron mutum. In yana tauraronsa yana cikin na arziki, yana cikin duhu ma, a cikin kwana 21 na za a gyara shi. In kuma abin nan, in kuma tauraron mulki ne ma suna cikin duhu, a cikin kwana 21 na ake gyara shi. In kuma wajen fannin soyayya ma ko so ko me ma ko farin jini kake ma, kwana 21 ne ake gyara shi. To mutane da yawa ba su iya harkar tauraron nan ba. Wasu ma har su tashi ma su ce za su yaƙi harkar taurari. Kuma harkar taurarin nan fa a wajen ilimin harkan tafiya na rayuwa wajibi ne. Sai ka ga malami ya yi karatu, ya yi karatu har ya zama professor, amma in ya ɗaga addu'a buƙata baya biya. Sai ka ga mutum ya yi karatu, ya yi karatu har a ce masa wani sheik wani sheik wani, amma buƙata baya biya, tauraronsa ne suna cikin duhu. To sai ka ga wani tun yana ƙarami yana ta neman arziki, yana ta neman kuɗi, yana ta neman kuɗi, bai dai haɗu da kuɗin ba, duk tauraron ne. Sai ka ga wani kuma ya samu arziki, ya samu arziki, arzikin ya zo lokaci ɗaya ne ya wargaje. To duka tauraron ne suka samu matsala. To tauraron su samu matsala malam, ba za ka taɓa samun daidaituwa a wajen addu'a ba, ba za ka samu daidaituwa a wajen fannin abin na kasuwanci ba, ba za ka samu daidaituwa a cikin fannin abin na rayuwa. Sai ka ga tauraron mace sun shiga cikin duhu, sai ka ga mijinta ya ƙi ta. Sai ka ga tauraron mutum in ya shiga cikin abin nan cikin duhu, sai ka ga ita ma mata ta ƙi mutum. To duk dai wato faruwan rushewar al'amari yana cikin abin nan. In an yi ma jifa, tauraron ka za su gudu su tafi cikin duhu. In an yi ma abin nan an irin kamar su sa su mayu su me, in sun kama kurwarka, tauraron za su tafi cikin duhu. To duk wannan ina irin wayannan matsaloli, in mutum bai gyara su ba, wallahi shi da matsala ne yana tafiya tare da shi. Sai ka ga wani mutum yana da arziki, arziki haka nan, sai ka ga wata bala'i zai faɗi a kansa, sai a kama shi a tafi da shi kurkuku, arzikinsa ɗin ya lalace, sha'aninsa ɗin ya rushe. To duk dai wannan na irin matsalolin rayuwa suke faruwa. Mutum ba zai jefe ka wata, to sai ya tauraron ka ɗin ya daidaita, ya ga tauraron sun fara shiga cikin duhu, sai jifan ya kama ka. To shi yasa ake son mutum ya tasiri, ya tsare kansa sosai. Amma kafin tauraron ka su shiga cikin duhu ba, za ka iya yin tasin abin nan. Amma tauraron ka sun shiga cikin duhu malam, kai je a gyara ma tauraron ka. In an gyara ma, za ka samu daidaituwar rayuwa. In kai addu'a, buƙatar ka zai biya. In an ma addu'a, buƙatar zai biya. To wannan ɗin, to an bayar da fa'idodi game da farin jini. Mutum yana son ya samu farin jini sosai, amma sai ya tabbatar tauraronsa sun gyaru ba tukun ba. Don kar ya ce wa na yi wannan ɗin buƙatar bai biya ba. A'a, za a rubuta ma Yusuf ƙafa 20, amma duk aya za a rubuta sunanka, za a rubuta a ciki. Za a cire ayoyin, za a rubuta sunayenka a ciki. Ana yi rubuta ka guda 20. An gama, sai ka samu fura, sai a dama ma fura.
Da nono da siga, amma da wannan rubutun ba. A yi ma haka da safe, a yi ma haka da yamma, a yi ma haka da yamma, har kwana 10 kana shan wannan furan da wannan rubutu, wallahi farin jini da za ka yi. Amma sai tauraron ka sun gyaru fa. Wannan fa na ba mutumin da yake da tauraronsa sun gyaru fa, don kada mutumin tauraronsa bai gyaru ba ya je ya sha wahala, ya ba wa malamai wahala. Yauwa. To na biyunsa kuma zan bayar da wata fatawa, in mutum yana buƙata kaman samun arziki, shi ma sha'aninsa daban ne. To a rubuta ma iza waqa'atil waqi'a ƙafa 1000, sai a dafa ma da farar kaza. To sai ka ci, ka sha romonta, sai a haɗa kanta ɗin da sauran gashi-gashi ɗin da ƙashi, ba za ka karya ƙashi ba, sai ka haɗa su gaba ɗaya ka je ka binne. To insha Allahu za ka samu daidaituwa a cikin fannin hanyar tafiyar arziki. To akwai wani ma ya tambaye ni yake mun shi fa yana da baƙin, yana da harkokin rayuwarsa suna lalacewa, yana samun matsaloli a harkan rayuwarsa sosai. To na ce an duba ma tauraron ka? Ya ce a'a, ba duba masa tauraron. Sai ce to farko dai sai an duba ma tauraron ka. In suna cikin haske sai ka duba shi. In ka same shi yana cikin haske, in ka duba tauraron ka ɗin yayi kyau, shikenan. Nawa ne mutane nawa mun an gyara musu tauraron su ɗin, yanzu ga suna da suna cikin wahala, amma yanzu alhamdulillah sai dai godiya suke ta yi. To wayan suna nan ba su sani ba, suna ta addu'o'i, suna ta addu'o'i, amma buƙatar su baya biya. To da aka gyara musu tauraron su yanzu aka ce in an gyara ma tauraron za a baka gohe da je ka kowane malami ya ma aiki, buƙatar ka zai biya.